Muna son maulidi, muna son mai son maulidi, muna son shehunai, muna son bayin Allah. Kuma ka je mambari kai ta zagin mu a mambarin Juma'a. Makiya Allah wanda ba kwa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka yi muku shiru kuke cewa wai maulidi ba kyau, maulidi ba kyau. To sannan shekara in ta zagayo da kake wa ɗanka fati, shi da kyau? Na ce shi da kyau. Duk wani abu da ake yi ba kwa cewa biɗa ce. Ba inda bakin cikin ku zai tashi sai ranar da zagayowar shekara.
Na zahiri ka ji fari da kake da shi a ido, nasa fari sol ne, amma aka yi masa wata kwalliya da jaja jaja jaja, waɗansu 'yan zarge-zarge da 'yan jijiyoyi ƙanana ƙanana sun sassarƙa, kana kallon farin tana haska maka jan farin kenan. Baƙin kuma daidai wannan shatin baƙin baƙi ne siɗin mai ƙyalli da kake iya ganin meye kanka a cikin wannan baƙin. Baƙin idan baƙi siɗin, farin kuma fari sal. Wani mai ido zahiri kenan, zahirin ido kenan. To baɗinin idan fa, kallon da yake, babu mai kallo irin wannan kallon. Yana nan cikin Bukhari na cewa ku daidaita sahu, ina gani ta bayana kamar yadda nake gani ta gabana. Waye mai wannan ganin? To idan ba irin na kowane ɗan adam ba ne, yau ya kai ya kawo ma idan da ya je ya ga wanda ya yi shi, kuma aka yabi idan aka ce ma zagal basar. Subhanallah. Idan bai kauce ba, ya iya ɗaukar kallon ganin, ko bai wuce irin gona da iri wajen kallon ba. Sallallahu.
Malam ana zuwa nan da har Malatu dan Zaidu, kaga mun faɗe shi, izo gurin shugaba, ice al'imanu hahuna, imani gashi akan harshe, kullum cewa muke kai annabi ne, mai ta zikiri, mai ta karatun Qur'ani. Yace wani faƙo hahuna, yace amma wallahi cikin zuciyar nan ban da gaba da kai, ba komai a ciki. Ki duk abin da kace a yi ba ma yi. Ce shi ce da kake gani, ya ce da manzo Allah shi fa munafiki ne, ya ce amma baya son wannan siffa kuma. Yace to dan haka maganin wannan ciwon ni ban san shi ba, naka na zo in gaya maka ka ji dai halin da ake ciki, ni ba na son wannan halin da nake ciki, amma dai zuciya gaba ce, ƙiyayya ka ce a ciki, ban san ta inda zan cire ta ba. Akwai abin da za ka yi min ko me zai faru? Na san dai kai annabi ne. Sai ya ce to matso nan, akwai wannan maganin yanzu. A gani ya ce da shi fito da harshenka. Yana fito da harshensa sai ya riƙe da 'yan yatsu biyu, ce Allahumma rzuqhu lisanan zakira. Yanzu wannan harshen ina so a juya shi daga munafiki ya koma mai zikiri, wa kalban shakiran, zuciyarsa ta koma ta a sa ilmul ma'arifati billahi a ciki, warzuquhu hubbi, sannan a ɗauƙauna ta a saka a ciki, wa hubba man yuhibbuni, wa'anda suke ƙaunata ma a ɗebi soyayyarsu a zuba a zuciyar nan, wa sayyir amrahu ila khairin, sannan duk abin da zai a duniya kar ya kuma kuskure yanzu. Sai ya saki harshen har malatu sai hawaye. An ɗauke shi an kai shi duk abin da ake kira promotion, to an kai shi sama da nan gurin. Sai idansa ina hawaye, shi ya Rasulallah, sauran munafukan man je kira su. Ashe ya gane, ashe ma gaba ɗaya alƙalamin ƙudura ne ke rubutu akan kowa. Sai ya ce ba za ka kira wasu ba, kai ma akwai ilimin da ya kawo ka ne, shi sa tsaya nan. Shugaba ba abin wasa ba ne, shugaba babban magana ce. To yanzu wannan hujja ce daga Allah.
To gaba ɗayan rayuwa annabi tun numfashin da zai yi a cikin wannan martabobin yake tafiya. Yasa ta ya za a gane shi? Sai dai a yi sallama masa, a yi imani da shi, a yadda da shi ga Allah gaba ɗaya. To idan manzanni suka zo da irin wannan, to kaga kai tsaye ya nuna musu cewa daga Allah ne su. Ba sun zo wasa ba ne duniya, sun zo don su nuna gaskiya, sun zo don su nuna imani, bayi su ba Allah. Duk wayannan mu'jizozin kira suke zuwa abu Allah, ba su kansu ake tsayawa ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To in Allah ya kai mu ran Juma'a za mu ajiye karatu.